Kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirin mu 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon rashin da muka yi jiya na wasu daga cikin jami'an tsaron Garde Nationale GNN guda bakwai da suka kwanta hannun dama sakamakon wani harin ta'addanci da ƙungiyar ta'adda ta JNIM ta kawo a wani barikin sojoji da ke Bulunjinga da ke da nisan kilomita 4 da garin Samira inda ake haƙar zinari. Dududu tsakanin wannan wuri da iyakar ƙasarmu da Burkina Faso kilo 10 ne. Tun da sanyin safiya wajejen ƙarfe 6 ƙungiyar ta'adda ta JNIM ta kewaye wannan barikin sojoji da ke kumshe da jami'an tsaro FDS kinmu guda 80. 'Yan ta'addan da suka zo su da yawa su tsaya wata wata ba, kawai sai suka buɗe ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka wuta. To abin da ya kawo cikas a cewar majiyar, kale da bindigogin da yawa daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu suka yi, amma duk da hakan biyu daga cikin motocin jami'an tsaron sun samu sun bar wurin. A cewar majiyoyi na tsaro, bayan an zo larwai a gane gaskiyar abin da duk ya faru wannan wuri, an isko gawan jami'an tsaro FDS na Garde Nationale guda bakwai. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya hutawa ce, ya albarkaci abin da suka bari. Banda waɗancan motoci biyu da suka arce, sauran sun yi abin da ake ce ma porté disparu. Ko baya ga jihar Tillabéri da a iya cewa al'amarin ya yi kamari yadda ake zato da tunani, kasancewar 'yan ta'adda sai ci gaba da yin sansani suke yi nan da can a sassa daban-daban na ita wannan jiha, inda wurare da yawa 'yan ta'addar suke da bakin magana ta hanyar tara hanya ko amsa kuɗin zakka ko hana motoci yin kai da kawo ta hanyar yin jigila. Sannan kuma wani abu mai ɗaukar hankali shine halin da wasu garuruwa da ke cikin gundumar Bankilare suka shiga na rashin wuta da ruwa sama da kwana 20. To ko banda jihar Tillabéri, an ga abin na taɓarɓarewar tsaro sai ci gaba da wanzuwa yake yi nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Kowa ya gani irin yadda al'amarin ke ɗaukar wani salo cikin jihar Dosso. Jihar Tawa an yi wani lokaci da abin ya so ya ɗan taɓarɓare, ya yi kamar ya kwanta. To yanzu kuma abin sai ci gaba da ƙamari yake yi cikin ita ma jihar Tawa. Tun bayan al'amarin da ya faru a kwanakin baya wajen riƙon Takanan Man, inda nan ma muka yi asarar rayuwar da yawa daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. To yanzu fa an ga 'yan ta'adda suna ci gaba da cin karansu ba babbaka. Garuruwa irin su Ƙidangi, Amaluwa, Takutal da dai sauransu, 'yan ta'adda sun hana ma mutane shaket. Da rana ƙiri-ƙiri suke zakkuwa suna ga amsar zakka. Wasu garuruwan ma bai wuce moto uku ba ke zauwa su kaɗa ƙararrawa zuwa ga mazamna gari su ce rana kaza ko lokaci kaza, ko kuma in akwai nan ma take yanke a ba da zakka. Hakan ga al'amarin yake kasancewa. Alamar da ke nunawa ga hili ƙarara cewa al'amarin tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar sai abin da Allah ya yi. To ko bare ga yankin Takanan Man cikin riko na yankin Konni, nan ma al'amarin babu kama hannun yaro, sai dai a ci gaba da addu'a ana ƙarawa Allah ya kawo sauƙin al'amura. Kowa ya ji ya gani irin yadda lamarin tsaro ya taɓarɓare a cikin yankin Bazaga, Ambuta, da 'yan ta'adda masu kwasa bisashe da 'yan kidnapping suka maida shi tamkar gonarsu ta gado. Suke zakkuwa suna aikata abin da ransu yake so. Sun kwashe bisashe maiya da ƙanana. Kuma abin sai ci gaba da wanzuwa yake yi har zuwa ƙauyukan nan na Yayya. Akwai wani gari da ake ce ma Madawa, nan ma 'yan ta'adda sun zo duk sun kwasa bisashe. Daga cikin yaye-yayen da 'yan ta'adda suka yi, akwai ƙauyen da suka zo ma ɗan abin da ya musu saura na bisashe da raƙuma suka tahi da su. Wani raƙumi ya yi gardama, aka jayo mai shi, aka ce tun da ba ya yarda da kowa, to da shi da mai shi da aka gama aka yi awon gaba da su. Zancen nan da ake har yanzu mai raƙumin ba a sallamo shi ba, ba a san yadda al'amarin za ya kasancewa ba. Hakan ya sa firgici da tsoro da yawa cikin zukatan jama'a. Cikin ƙauyukan na Konni wajen su Bazagan nan da su Ambuta da sauransu, akwai garuruwa da yawa da an ce maka rana ta kusa faɗuwa, Mutane kowa sai ya tattara ya nashi ya nashi, ya san inda dare ya mushi. In ma suna dawowa, sai dai da rana ko da safe su zo su yi 'yan dibe-diben da suka yi, amma da sun ga alamun rana za ta faɗuwa, kowa sai ya san inda dare ya yi mushi. To, jin irin waɗanga bayanai zai sa mutane su aza ayar tambaya. Ina maganar da Cani ya yi na cewa wai sun zo su agaza don su maido tsaro da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar, shine dalilin da suka aiwatar da cin amana ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Suke nan suna ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da iyalin shi da sauran ma'abuta demokaradiyya. A iya cewa wannan halin ko in kula da waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa suke ci gaba da yi cikin ƙasar mu ta Nijar, anya abin za ya aiko ɗa da ido? Shin ci gaba da rungume hannuwa za a yi ana kallo sai ɗan abin da ya mana saura ya yi da taɓarɓarewa gaba ɗaya baki ɗaya? A gefe guda kuma an samu wasu maya gurbin mutane suna amfani da wannan dama suna cin karensu ba babbaka, yayin da a tsakiyar birnin Yamai sai ci gaba da kaɗa badujala ake, ana gudanar da tarurruka irin na banza da wofi, a tare a sha shayi a wace, ana sharara ma mutane ƙarya. Yanzu kowa shekaran jiya ya ga abin da ya faru babban birnin Yamai. An yi wani taro, Muhammadu Laminu Baban Yara ya hito yana karanta wasu hadisai da ayoyi na Ƙur'ani. Ai Muhammadu Laminu Baban Yara, in dai da gaskiya ka kai cikin zuciyarka kana da tsoron Allah, to ai ka san wanda zai kamata ka gaya ma wa man ya amal miskala zaratan hairan yara wa man ya amal miskala zaratan sharan yara. Ai shine babban dogaran kwada shugaban kasa wanda ya yi sanadiyar tsundumar ƙasar mu cikin halin da take ciki. Wani abin takaici wanda ke gaban mamaki shine sai ka ga lattijawa mayya mayya gasam gasam, amma an rasa mutum guda ɗaya tilo wanda za ya ɗauka kuzarin shi ya ce, ha jama'a, ku tsaya mu dibi al'amarin ƙasar mu dibi na basira, dibi na fahimta, mu dawo da garkiyar son zuciya gami da zaluncin da aka yi ma wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Shin kuna ganin cewa ci gaba da walakantar da mutanen da ba su san hawa balantana sabka ba za ya sa mu ga daidai cikin ƙasar mu ta Nijar? Allah ba azzalumin kowa ne ba. Waɗannan da ke zuga ku su zo suna muku ƙarya, har suna yunƙurin su sake muku sunaye. Wai ka ji shekaran jiya aka samu wani wai har yi hito yana ƙoƙarin ya sake ma Cani suna, wai ba Cani yake, Sani yake. In an gama lamba kaza da kaza an samu kaza, in an gama uku da uku an samu shidda, in an gama shidda da uku an samu tara. Saboda Allah da Annabi, wagga shiriri ta banza da woki ita ce za a ci gaba da yi? Ƙasar mu tana tagayyara tana ƙarawa, rasa wanda za ya cewa mu zamna mu yi kanmu karatun ta natsu, a tausaya ma ƙasar mu, kowa ya ƙoƙari ya sarke miyagun kayan da ya aza bisa kan shi, a komo da garkiyar zalunci. Shin da Nijar da waɗanga ƙwarorin mutane, wane ne ya kamata a diba? Wallahi al'amari ya yi ƙamari. Son zuciya yana ɓata zuciya, kuma da zalunci ba a samun galaba har abadan abada. A yarda a gane, a komo daga rakiyar al'amarin 26 ga watan Yuli, shi kaɗai ne mafita cikin ƙasar mu ta Nijar. Ga 'yan tawaye, ga 'yan ta'adda, ga matsaloli irin na tsadar rayuwa, yanzu kuma gashi an ɗauki wasu matakai irin na ramuwar gayya. Wanga abu da kenan yana kwaruwa wajen Farankofoni, abin yana da ban tausayi matuƙa. Shin uban iyali dubu nawa za a tsindimawa cikin mawuyacin hali sakamakon wanga rusau dan dai biyan buƙatar wane ko kuma wancan? An kashe shagunan mutane wajen Farankofoni, amma an ce akwai wasu ɗaiɗaikun shaguna na shafafu da mai da su ba a taɓa su ba a kashe su. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.